وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan majalisi, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, yau biyar ko? 5 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda yake daidai da 27 ga watan 12 miladiya ta 2014, a wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Ahmad Zainuddin Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi, wanda ya rasu shekarar hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama tana da 893. Wannan shine darasinmu na 157 da takwas, 158. Kuma idan ba a manta ba, mun fara magana akan hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhuma, wanda yake cewa lamma dakhala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-baita da'a fi nawahihi kulliha wa lam yusalli hatta kharaja minhu, falamma kharaja raka'a rak'atayn fi qibali al-ka'bati wa qala hadhihi al-qibla. Yace lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shiga ɗakin Ka'aba, da'a fi nawahihi kulliha, sai yayi addu'a a kowace nahiya, kowace kusurwa daga cikin kusurwoyin ɗakin Ka'aba. Walam yusalli hatta kharaja minhu, bai yi sallah ba har sai da ya fito daga cikin ɗakin. Falamma kharaja raka'a raka'ataini fi qibali al-ka'bati, yayin da ya fito sai yayi raka'a biyu yana fuskantar Ka'aba. Wa qala hadhihi al-qibla, yace wannan ita ce al-qibla. Wannan hadisi mun yi takhrijin sa bakin gwargwado, mun faɗi cewa Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a gurare daban-daban, Imam Muslim shi ma ya fitar da shi. Da muka ce wannan ruwayar a nan an sami wahami na jefar da Usama a cikin isnadin, kamata ya zama an Abdullahi ibn Abbas an Usama. Wannan ita ce ruwayar Abdurrazzaq. Ruwayar Abdurrazzaq kamar yadda ta zo cikin wasu littattafai ko wasu hanyoyi tana nuna cewa akwai Usama, kamar yadda muka yi wannan bayani a wato a wancan darasi. Duk da cewa akwai wasu ruwayoyi waɗanda suka zo wanda suke nuna cewa Ibn Abbas, an ruwaito daga Ibn Abbas ba tare da ambaton Usama ba, kamar ruwayar Muslim wacce ya yi ta daga Hammam an Ata an Ibn Abbas, babu ambaton Usama. Haka nan akwai ruwayar Ikrima an Ibn Abbas a cikin Sahih Bukhari cikin Kitabul Hajj, wanda ita ma babu ambatan Usama a ciki. Amma dai a wannan isnadin da muke, a wannan hadisin, wannan ruwayar da yanzu muke tattaunawa a kanta, ita akwai ambatan Usama din, saboda ita ruwayar Abdurrazzaq ce, waɗanda kuma suka rawaito hadisin daga Abdurrazzaq dukkaninsu suna ambatan abin Usama a ciki. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin littafinsa Al-Musnad ya fitar da wannan hadisi ta hanyar Ibn Jurayj, Shi kuma daga Amr ibn Dinar yake cewa Ibn Abbas yana ba da labari, yana cewa annal Fadl ibn Abbas, al-Fadl ibn Abbas dan uwan Abdullahi ɗin, akhbarahu, ya gaya masa, annahu dakhala ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam albayta, ya shiga ɗakin Ka'aba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa anna annabi sallallahu alaihi wasallama lam yusalli fil baiti hina dakhal. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai salla a cikin ɗakin ba lokacin da ya shiga, walakinahu lamma kharaja fa nazala raka'a rak'ataini, sai dai lokacin da ya fito sai ya raka'a raka'a biyu inda babil baiti, a daidai ƙofar ɗakin Ka'aba. Haka nan al-Imam nasai a cikin littafinsa As-Sunan shi ma ya fitar da wannan hadisi ta hanyar Ata daga Usama kai tsaye cewa annahu dakhala huwa wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-bait. Shi Usama ibn Zaid ibn Haritha sun shiga ɗakin Ka'aba shi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Thumma kharaja fa salla raka'ataini, sannan sai ya fito yayi sallah raka'a biyu, mustaqbila wajhatil Ka'aba, yana fuskantar wato fuskar Ka'aba. Fa qala hadhihi alqibla, hadhihi alqibla. Ya gama ya ce wannan ita ce alqibla, wannan ita ce alqibla. Anan mun fara magana akan gabar walam yusalli minhu hatta kharaja, walam yusalli fi hatta kharaja min, walam yusalli hatta kharaja minhu, bai yi sallah a cikin Ka'aba ba har sai da ya fito. Haka ya zo a wannan ruwayar wanda Ibn Abbas ya ji ta daga Usama cewa bai yi sallah ba har sai da ya fito daga cikin Ka'aba sannan ya yi raka'a biyu. Saboda haka zahirin wannan ruwaya ko zahirin wannan magana tana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sallah a cikin Ka'aba ba. To amma wannan ya ci karo da abin da wasu daga cikin sahabbai suka tabbatar, kamar hadisin da shi kansa Bukhari da Muslim sun ruwaito shi daga Mujahid, yake cewa an zo wa Abdullahi dan Umar aka ce masa hadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakhala al-Ka'ba. Aka ce wa Abdullahi dan Umar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Ka'aba. Abdullahi dan Umar ya ce fa aqbaltu wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qad kharaja, sai na taho, wato ya zo ya ga me yake faruwa. Ya ce ina zuwa sai na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya fito daga cikin Ka'aba. Wa ajidu Bilalan qa'iman bainal babai, sai na ga Bilal yana tsaye tsakanin wato ɓangarorin ƙofofi guda biyu, ƙofa guda biyu. Fasa'altu Bilalan, sai na tambaye Bilal. Bilal yana daga cikin waɗanda suka shiga wannan Ka'aba ɗin tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na ga Bilal sai na tambaye shi a sallar Nabi sallallahu alaihi wasallam fil Ka'aba. Abdullahi dan Umar ya ce sai na tambaye Bilal, Annabi yayi sallah a cikin Ka'aba da ya shiga? Qala na'am, raka'a na'am rak'atai. Ce eh yayi raka'a biyu bayna as-sariyatayn allatayn ala yasarihi idza dakhalta, a wata nuskha ala yasarika idza dakhalta, wato tsakanin fuloli guda biyu, dirkoki guda biyu waɗanda suke dama da kai idan ka shiga. Thumma kharaja, sannan ya fito, fa salla fi wajhi al-ka'bati rak'atayn, sannan ya sake raka'a biyu yana fuskanta al-Ka'aba. Kaga wannan hadisin qarara Abdullahi dan Umar ya tambayi Bilal, Bilal ya ce eh ya yi sallah a cikin raka'a biyu tsakanin dirkokin abin nan na Ka'aba. Akwai dirkoki guda shida wanda su suke riƙe da rufin Ka'aba. To tsakanin waɗannan dirkokin guda na biyu da suke damanka hagunka idan ka shiga, a nan ya yi sallah raka'a biyu, in ji Bilal. To kaga wannan ya ci karo da wannan hadisin da muke kansa da ce lam yusalli hatta kharaja minhu, bai yi sallah ba har sai da ya fita. Akwai sallar da ya fito, akwai wata da ya ciki, amma a ruwayar nan da ta gabanmu ya ce bai yi ba. Haka nan Al-Bukhari da Muslim sun sake ruwaitowa cikin littafansu daga shi Abdullahi dan Umar yake cewa aqbalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam amal fathi, annabi ya taho shekarar da aka yi budin, shekarar da aka buɗe Makka, wato shekara ta 8 bayan hijira. Wa huwa murdifun Usamata ala al-Qaswa, Yana goye da Usama akan abin hawansa, taguwarsa wacce ake ce mata Alqaswa. Wa ma'ahu Bilal wa Uthman ibn Talha hatta anakha inda albayt. Tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma akwai Bilal, akwai Uthman ibn Talha, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsuguna, ya abin nan, gurfanar da taguwarsa a gaban ƙofar Ka'aba. Thumma qala li Uthman, sai ya ce wa Uthman ibn Talha, waɗanda su ne alhakin makullan Ka'aba yake hannunsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya danka abin nan alhakin makullan Ka'aba a hannun Banu Shaiba, saboda a hannunsu yake, kuma har zuwa yanzu ɗin nan su ne ke riƙe da makullan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: "I'tina bil miftah, kawo mana makulli." Faja'a bil miftah fa futiha al bab. Sai aka zo da makullin, aka buɗe wato ƙofa. Fa dakhala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa Usama wa Bilal wa Uthman, thumma aghlaqu alaihim al-bab. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Usama da Usman sai suka shiga Ka'aba gaba ɗaya, sai suka rufe ƙofa. Fa makatha naharan tawilan, ya daɗe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗe a ciki. Thumma kharaja, sannan sai ya fito. Wabtadara nasu dukhul, mutane suka yi ta ƙoƙarin su shiga. Fasabaqtuhum fawajadtu Bilalan qa'iman min wara'il bab. Abdullahi dan Umar ya ce sai na riga su, sai na samu Bilal a tsaye a bayan ƙofar Ka'aba. Fa qultu lahu: "Aina salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam?" Nace: "A ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah?" Faƙala, sai Bilal sai ya ce mun: "Salla baina zainika al'amudain al-muqaddamai." Ya yi sallah tsakanin waɗannan dirkokin guda biyu da suke gaba. Wa kana albaitu ala sittati amudatin satraini. Wato a lokacin kafin Abdullahi ibn Zubair ya sake jaddada gininsa, a lokacin an gina wato shi ɗakin akan dirkoki guda shida waɗanda suke layi biyu, layi uku nan, uku nan. Ya ce salla bainal amudaini min as-sitr al-muqaddam, yayi sallah a tsakanin dirkokin nan guda biyu, amma dirkar da take gaba. Waja'ala babal baiti khalfa dhahrihi, ya sanya ƙofar ɗakin a bayansa. Wastaqbala biwajhihi alladhi yastaqbiluka hina taliju albayt bainahu wa bain aljidar, ya sanya fuskarsa tana fuskantar inda yake fuskanto ka lokacin da zaka shiga ƙofa. In ka shiga ƙofa, to inda yake fuskanto ka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskanta, ya bawa ƙofa baya. Qala Abdullahi dan Umar sai ya ce: "Wa nasitu an as'alahu kam sallah." Kaman tambaye shi sallah raka'a nawa yayi. Wa inda al-makan alladhi salla fihi marmaratun hamra, sannan inda yayi sallah akwai farin, wato wata farar ƙasa ko kuma wani farin dutse wanda yake jajajaja a gurin a zube. Saboda haka in muka dubi waɗannan ruwayoyi, za mu ga abin da Abdullahi dan Umar ya ruwaito daga Bilal ya saba wa abin da aka samu daga Abdullahi dan Abbas da Usama a wajen sallar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, haɗa da Fadl ibn Abbas kamar yadda yake cikin ruwayar Imam Ahmad, shi ma ya ce bai yi sallah raka'a biyu a ciki ba. Fadl ibn Abbas dan uwa ne Abdullahi dan Abbas, kuma shi ne ya faɗa wa Abdullahi dan Abbas cewa bai yi sallah ba. To anan malamai suke yi magana wajen haɗa, tunda kissa ɗaya ce, abu ɗaya ne, lokaci guda ne, amul fathi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je, lokacin da aka yi buɗe Makka, ya shiga Ka'aban nan, shiga ɗaya ya yi mata a wannan shekarar. To kaga dole ko dai ya yi sallar ko bai yi ba, ba zai yiwu ba ya yi kuma bai yi ba. Dole dai ko ya yi shi ne daidai ko bai yi ba. To shi ne malamai suka tattauna, kuma duk maganganun guda biyu sahabbai da suka faɗe su. To shi ne Ibn al-Mulaqqin, malamin Ibn Hajar ne al-Asqalani, cikin littafinsa Al-Ilam bi Fawaid Umdat al-Ahkam yake cewa ajma'a ahlul hadisi ala al-akhdh bi riwayati Bilal. Malaman hadisi duka sun yi ijma'i kan cewa a karɓi, a riƙe riwayar Bilal. Riwayar Bilal shine ce wanda yayi, li'annahu muthbit wa ma'ahu ziyadatu ilm fa wajaba tarjihuhu, saboda ya tabbatar da wani abu, saboda haka yana da wani ƙarin ilimi wanda babu shi a gurin wanda suka kore.
Saboda haka wajibi ne a rinjayar da shi. Waɗancan sun kore saboda ba su sani ba, shi kuma ya tabbatar saboda ya sani. Saboda haka wanda ya sani hujja ne akan wanda bai sani ba. Su haka malamai sun yi saɓani wajen tabbatar da sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kore ta. Akwai waɗanda garin su haɗa hadisan guda biyu, su ɗauki hadisin Ibnu Abbas, su ɗauki hadisin Bilal, Ibnu Abbas da ya kore ko Usama da ya kore ko Alfadl Ibnu Abbas da ya kore, da kuma hadisin Bilal da ya tabbatar, su haɗa su duka guri guda su ba da ma'ana ɗaya. Sai suka ce sallar mu ɗauke ta a ma'anar as-salatul lughawiyya, ita ce addu'a. Usama ya tabbatar da an yi addu'a, saboda wanda ya ce ya yi sallah shi ma mu ɗauka yana nufin ya yi addu'a, tunda sallah tana zuwa da ma'anar addu'a. Wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum, ka yi musu addu'a. Ce to mu ɗauka wanda ya kore yana kore sallah wanda muka sani shar'iyya, wanda ya tabbatar kuma yana tabbatar da sallah lugawiyya. An gane ko? Saboda haka ba a bai ci karo ba. To amma ka duba zahirin hadisan ba haka ba ne, har tambaya yake kam sallah ko sallah raka'ataini, kaga ba a ce da a raka'ataini ko? So zahirin wannan jam'i ba zai samu shiga ba. Da dama daga cikin malamai sun ɗauki sallah nan a matsayin as-salatu shar'iyya, wanda kuma shine zahirin abin da lafazin yake nunawa. To in an ɗauke shi a matsayin sallah shar'iyya, to ya za a haɗa shi? Muka ce wasu sun tabbatar da rinjayar da hadisin tabbatarwa akan hadisin korewa, saboda wanda yana da ziyaratu ilm, saboda haka yana da abin da wancan bai sani ba, saboda haka ya tabbatar da abin da shi bai sani ba. Wannan shine ita ce tariqatu Shafi'i da Ahmad wa ghairihima. Imam Shafi'i da Imam Ahmad suna tafiya akan tabbatar da abin da hadisin Bilal ya tabbatar. Al-Azraqi wani malami ne da ya rubuta littafi sunan shi Akhbaru Makka. Littafin gaba ɗaya akan tarihin Makka ne da labarurrukan da suke da alaka da Makka. A cikin littafinsa ya ruwaito cewa Al-Fadl ibn Abbas daga Abdulaziz ibn Abi Rawad yake cewa balagani anna Al-Fadl ibn Abbas dakhala ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam thumma arsalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi haja فجاء وقد صلى النبي صلى الله عليه وسلم ولم يره فلذلك كان ينكر أنه صلى. الفضل ابن عباس yadda ita wannan ruwaya take cewa ya shiga tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Ka'aba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi wata buƙata. Da haka da ya tafi Annabi ya yi sallah, da ya dawo sai bai ga sanda Annabi ya yi sallah ba, shi yasa sai ce bai yi ba. A hadisin inkarin Fadl kamar yadda muka faɗa ya abin da ya fitar da shi a cikin Imam Ahmad ya fitar da shi a ruwayar ɗan uwansa Abdullahi, ruwayar Abdullahi ibn Abbas. Sai dai kamar yadda wasu malamai suke cewa, kamar Ibn Hajar yana faɗa cewa ruwayar da take cewa Fadl ya shiga Ka'aba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam riwaya ce shadda, riwaya ce da bata inganta ba. Bai tabbata cewa Fadl shi ma ya shiga Ka'abar ba. Waɗanda suka shiga Ka'abar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne wadawa, mun ambace su yanzu, da Bilal da Usama da Uthman ibn Talha. Sauraka waɗannan su suka shiga, abin nan bai shiga ba. Abdullahi dan Abbas shi ma baya gurin. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala a cikin Fathul Bari yake cewa yuqaddamu ithbatu Bilal ala nafi ghairihi li amrayn. Za mu gabatar da abin da Bilal ya tabbatar akan abin da wani ya kore, abin da sauran suka kore, wato Usama da abin nan da Al-Fadl. Yace za mu tabbatar da na Bilal saboda abubuwa biyu. Yace na farko annahu lam yakun ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam yawma idhin wa inna ma asnada nafyahu taratan li Usama wa taratan li akhihi Al-Fadl. Abdullahi dan Abbas baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin, shi ma yana jingina korewar wani lokaci zuwa ga Usama, wani lokaci zuwa ga dan uwansa Al-Fadl ibn Abbas. Sannan tare da cewa annahu lam yathbut anna Al-Fadl kana ma'ahum illa fi riwayatin shadha, bai tabbata cewa Fadl ibn Abbas shi ma ya shiga Ka'abar ba sai a cikin wata riwaya wacce take mai rauni.
وقد روى أحمد من طريق ابن عباس عن أخيه الفضل نفي الصلاة فيها، فيحتمل أن يكون تلقاه عن أسامة فإنه كان معه. تايوشي ما فضل أولن أسامة يسامو domin suna tare. Imamun Nawawi da waninsa cikin malamai suna cewa za a iya haɗa tsakanin ruwayoyin guda biyu. Ta wace hanya za a haɗa tabbatarwar da Bilal ya yi da korewar da Usama ya yi? A ce lokacin da suka shiga Ka'aba, lokacin da suka shiga Ka'aba, ishtaghalu bid-du'a, duk sun shagala da yin addu'a, tunda ya ce fada'a fi nawahi kulliha. Kaga shiga annabi ya ta addu'a duka nahiyoyin Ka'aba din, saboda sun shagala da addu'a. Fara'a Usamatu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ishtaghala yaɗu, fashtaghala Usamatu bid-du'a. Usama ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya shagala yana ta addu'a a cikin Ka'aba, shi ma ya shagala da addu'a. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam huwa fi nahiya, wan nabi sallallahu alaihi wasallam fi nahiya, yana wata nahiyar, annabi yana wata nahiyar, kowa yana ta addu'a. Thumma sallan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka asabiyu. Fara'ahu Bilal liqurbihi minhu, Bilal ya fi kusa da shi sai ya ga sanda ya raka'a biyu. Walam yarahu Usama li bu'dihi wa ishtighalihi bid-du'a. Usama bai gan shi ba saboda ya ɗan yi nisa da shi, sannan kuma ya shagala da addu'a. Wa li'anna bi iglaqil bab takunu adh-dhulma, kuma saboda kamar yadda ya zo a ruwaya cewa duk sun an rufe ƙofar, da aka rufe ƙofar ɗakin zai duhu tunda ba windo gare shi ba. Kaga wanda yake ɗaki da duhu, in ba kana kusa da mutum ba za ka san me yayi ba, musamman kuma ma ka shagalta da wani abu kai ma a lokacin gaba ɗaya ya nutse a cikin harkar addu'a. Saboda haka ba lalle ya san me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ba, sabanin Bilal wanda ya fi kusa da shi, shi ya je lokacin da yake sallar. Ma ihtimal an yakuna an yahjubahu anhu ba'd al-a'mida, sannan akwai yiwuwar tunda akwai dirkoki wajen guda shida a ciki, ya kasance inda yake shi Usama akwai dirkar da za ta hana shi ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya hango shi. Saboda haka sai ya ce bai yi ba. Fanafaha amalan bi dhannihi, sai ya kore shi bisa abin da ya yi tsammani, ya yi zato. Wannan duk ya nuna maka yadda malamai wato suke da ladabi wajen mu'amala da abin da aka rawaito daga sahabbai. Ka san wani marar ladabin ne sai ya zagi ɗaya. Eh, ce kaje wai annabi ya yi sallah bayan ga Usama ya ce bai yi ba, shikenan sai ya hau zaginsa, ko ya ɗauki wanda ya yi ɗin ya zagi wanda ya ce bai yi ba, ko ya ɗau wanda bai yi ba ɗin ya zagi wanda ya ce ya yi. To amma malamai ba haka suke ba. Duka ya inganta sahabban sun yi waɗannan maganganu, kuma hadisa ce guda ɗaya. To ya za a samarwa da ɗaya uzuri? An fi karkata a bisa tabbatar da ita, don wanda ya tabbatar da ita ba zai tabbatar da ita ba sai ya gani. Wanda zai kore, zai kore ne bisa abin da yake tsammanin haka abin yake. Kamar yadda Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin fitsari a tsaye ba, Huzaifa kuma ya tabbatar. To ba za ka zagi Huzaifa ba ko ka karyata shi, saboda shi ya tabbatar da wani abu da aka yi a can waje, sun tafi sun dawo, fa bala fi subatati qaumin. Ita kuma tana gida, saboda abin da ta gani tare da shi a gida, kaga abin da za ta ba da labari kenan, shi ma kuma zai ba da labarin abin da ya gani. Saboda kowa ya ba da labarin abin da ya sani. Ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Muhibbu Din at-Tabari yake cewa yahtamilu an yakuna Usama ghaba anhu ba'da dukhulihi li hajatin falam yashhad salatahu. Akwai yiwuwar ya kasance Usama shi ma baya nan, ya tafi wata buƙatar, annabi ya yi sallah, saboda haka bai halarci lokacin sallar ba. Ibn Hajar ya ce akwai abin da zai ƙarfafa wannan magana ta Muhibbuddin at-Tabari, shine abin da Abu Dawud at-Tayalisi ya ruwaito a cikin littafinsa Musnad daga Ibn Abi Zi'ib, daga Abdurrahman ibn Mihran, daga Umair maula ibn Abbas an Usama. Abu Dawud at-Tayalisi ya ruwaito a cikin littafinsa Musnad daga Ibn Abi Zi'ib, daga Abdurrahman ibn Mihran, shi kuma daga Umair maula ibn Abbas, daga Usama. Usama yake cewa dakhaltu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil Ka'ba fara'a suwaran fada'a bidalwin min ma fa ataituhu bihi fadaraba bihi as-suwar. Wannan isnadi ne mai kyau.
Yake cewa Usama yana cewa na shiga Ka'aba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga zanen hotuna. Jahiliya sun yi zanen Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Ismail, ‘'ya'yansa sun yi shi, kuma gashi ne yana rantsuwa da kibau al-azlam. To zane ne don aka yi aka asan wato shirka tana sha'awar hotuna. Harkar saboda ka an yi hotunan duk an zazzana su, duk da ba a gansu ba, amma dai an kwatanta an zana don an gasu an lillika a cikin Ka'aba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shine Bilal yake cewa fada'a bidalwin mimma, ya ce aje maza maza a ebo masa ruwa a guga saboda ya wanke wannan hotunan. Fa ataituhu bihi, sai na je na kawo masa ruwa, fa daraba bihi suwar, yayi ta goge hotunan da suke jiki. To kaga wannan zai ya nuna tayu sanda ya fita sannan shi kuma ya raka sa biyu. Kaga ya fita ya tafi ɗauko wani abu. Wannan isnadin sa yana da kyau. Abu al-Abbas al-Qurtubi rahimahullah a cikin littafinsa al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim yake cewa zai yiwu mu iya haɗa ruwayoyin nan guda biyu, ruwayar hadisin Usama da na Bilal, a bisa ƙa'idar mazhabar Malikiya. Na shi ba Maliki ne. Kun san ƙa'idar mazhabar Malikiya sun yadda a yi nafila a cikin Ka'aba amma ba ban da farilla. Su a gunsu ba a farilla a cikin ɗakin Ka'aba, amma a iya yin nafila. Sai suka ce, sai ya ce to mu yi amfani da ƙa'idar nan ta mazhabar Malikiya sai mu haɗa hadisan biyu. Ta yaya? Mu ce inna qawla Bilal annahu salla fiha ya'ni bihi at-tatawwu. Bilal da ya ce annabi yayi sallah, mu ɗauka yana nufin sallar nafila. Usama da ya ce lam yusalli fiha, mu ɗauka yana nufin farilla. Saboda haka kowa daidai ya faɗa. Na ce bai yi sallah ba farilla, ya yi sallah nafila. To wannan wata dabara ce, sai in ka sallama ka'idar, sai in ka sallama wa ka'idar cewa ba a sallar farilla, sannan za ka saurari wannan ka'idar. Da yanzu in ka yadda da wannan, to ka yadda da cewa Usama bai yadda a yi sallar farilla ba kenan. Wanda shi Usama ba wannan magana ake ya yi sallah ko bai sallah. Shi ba da ya zo Abdullahi da Umar tambaya yake ya yi sallah ko bai sallah ba, ba farilla ko nafila yake tambayarsa ba. Eh to wannan ba tambaya ce, wai ta yiwu shi kaɗai ya yi sallar farilla gashi da sahabbai wasu suna waje suna jira. To duk da ya ƙoƙarin a samu mafita ne kuma duka a karɓi abubuwan guda biyu, kada a wance kalar da ɗaya. Sannan sai Qurtubi, Abul Abbas al-Qurtubi yake cewa wa qad jama'a bainahuma ba'd a'immatina bi wajhin akhar. Wasu daga cikin malamanmu na Malikiya sun kuma hada hadisan biyu ta wata fuskar daban. Suka ce inna Usama taghayyaba fil hin alladhi salla fihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa lam yushahidhu. Usama baya nan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar, don haka bai gani ba. Wannan kaga ya gabata a cikin abin da Muhibbuddin at-Tabari ya faɗa, kuma Ibn Hajar ya ce hadisin da yake cikin Musnad at-Tayalisi yana ƙarfafa wannan maganar tashi. Fastashaba an-nafiy li sur'ati raj'atihi, saboda ya je ya dawo da wuri, dan da nan ya je ya ibu ruwa ya dawo, saboda haka da aka ce ya sallah ce bai yi ba, dan yana kamar dan lokacin bai isa a ce an yi sallah ba. Fa akhbara bihi, saboda haka sai ya ce bai yi ba. Wa shahada zalika Bilal fa akhbara amma shahad. Bilal kuma ya gani, saboda haka ya ba labarin abin da ya gani. Wa addada hadha bima rawahu al-Munzir an Usama, ya karfafi wannan da abin da Munzir ya rawaito shi daga Usama. Ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam suwaran fil ka'bati fa kuntu atihi bima'in fi ad-dalwi yadribu bihi tilka suwar. Kaga wannan ita ce riwayar Abu Dawud at-Tayalisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga hotuna a cikin Ka'aba, Sai na zan ina zuwa ina ebo masa ruwa, shi kuma yana goge wannan hotunan da suke ciki. Fa yahtamilu an yakuna Nabi sallallahu alaihi wasallam salla fi hin mudhi Usama. Da haka zai yi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar lokacin da Usama ya tafi ebo ruwa fi talabil ma. Al-Qurtubi bayan duk ya kawo wannan, Abu al-Abbas al-Qurtubi bayan duk ya kawo waɗannan maganganu sai ce wa alal jumla, amma fa a dunkule, fa hadithu man athbata aw la an yu'khadha bih. Hadisin wanda ya tabbatar da cewa Annabi ya yi sallah a cikin Ka'aba shi ya kamata a riƙe, li'annahu akhbara an mushahada, saboda ya bada labarin abin da ya gani ido da ido. Fakana aula minan nafi, ya fi cancanta a riƙe maganarsa sama da wanda ya kore. A cikin malamai kuma akwai wanda yake cewa wanda ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah shine Bilal, yana nufin sallar da ya amal fathi. Wanda kuma ya kore yana nufin sallarsa a hajjatul wada, Annabi da ya koma bai shiga ba, abin nan bai yi sallah ba. Wannan shine kaulin Ibn Hibban. Ibn Hibban al-Busti a cikin littafin Sahih at-Taqasim wal Anwa, wanda ya fi shahara da Sahih Ibn Hibban, shi ga abin da yake cewa, da cewa al-ashbahu indi fil fasl bayna hadain al-khabarain, abin da yafi kama ya zama raba gaddama tsakanin waɗannan hadisai guda biyu, bi an yuj'ala fi fi'laini mutabayinaini, musanya su cikin fi'laini, ayyuka ne biyu daban-daban. A ce innal Mustafa sallallahu alaihi wa sallama lamma fataha Makka dakhala al-Ka'ba fa salla biha. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Fathu Makka, ya shiga Ka'aba ya yi sallah. Ala ma rawahu ashabu Ibn Umar an Bilal wa Usama ibn Zaid, kamar yadda almajiran Ibn Umar suka ruwaito daga Bilal da kuma Usama. Usama akwai ruwayar da yake take tabbatarwa, akwai ruwayar da tore, akwai kuma ruwayar Usama da ya tabbatar. Wa kana zalika yawm, yace wannan lokacin da aka yi buɗe, ranar da aka buɗe Makka. Kaza qalahu Hassan ibn Atiyya an Ibn Umar, haka Hassan ibn Atiyya ya ruwaito daga Abdullahi dan Umar. Wa yuj'alu nafyu Ibn Abbas salat al-Mustafa fi al-Ka'bati fi hajjatihi allati hajja fiha hatta yakuna fi'lani fi halatayn, hatta yakuna fi'lani fi halatayn mutabayinatayn. Yace shi kuma Annabi, shi kuma Ibn Abbas da ya kore yana nufin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi sallah a cikin Ka'aba ba a hajjatul wada, har ya zama ayyuka ne guda biyu waɗanda suka sha bamban a lokuta daban-daban. Li'anna Ibn Abbas nafa salata fil Ka'bati anil Mustafa, domin Ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi sallah a cikin Ka'aba ba. Wa za'ama anna Usama ibn Zaid akhbarahu bidhalika, yace Usama ya gaya masa haka. Wa akhbara Abu Sha'sa an Ibn Umar anna Nabi sallallahu alaihi wasallam salla fil baiti. Abu Sha'sa shi kuma ya bada labari daga dan Umar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a cikin ɗaki. Wa za'ama anna Usama ibn Zaid akhbarahu bidhalika, shi ma ya ce Usama ya gaya masa. Fa in humila al-khabarani ala ma wasafna fil mawdi'ain al-mutabayinain batula at-tadad bainahuma. Idan kowanne labari ka ɗauke shi a mahalli daban ba mahalli ɗaya ba, to shikenan babu batun cin karo tsakaninsu, in ji Ibn Hibban. Wa sahha isti'malu kulli wahidin minhuma, saboda haka kowanne za a iya amfani da shi kenan. Wannan shine abin da Ibn Hibban kwakwalwar shi ta kai gare shi, cewa labarin daban-daban ne, labarin Ibn Abbas daban, na Bilal daban. Wannan yana tabbatarwa a amul fati, wannan kuma yana korewa a hajjatul wada. Hajjatul wada shekara ta 10, amul fathi shekara ta 8. Saboda haka ba ma shekara ɗaya abin ya faru ba. Don haka kowanne labarin da ya bayar a mahallinsa yake kuma daidai ne. Wannan shine ita ce maganar Ibn Hibban. Ibn Rajab Al-Hanbali a cikin sharhin Fathul Bari ya ce wannan magana tana da rauni ƙwarai da gaske. Ya ce wa hadha da'ifun jiddan, wannan magana tashi tana da rauni ƙwarai da gaske saboda fuska biyu. Fuska ta farko, Ibn Abbas ya ce Ibn Abbas bai kore sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Ka'aba ba a wani lokaci banda wani lokaci, bal yunkiru zalika jumlatan. Ibn Abbas gaba ɗaya yake inkarin cewa Annabi bai sallah a cikin Ka'aba ba, ba wai maganar hajjatul wada kawai yake ba, shi a gurinsa Annabi bai sallah ba a cikin Ka'aba. Saboda haka shi a fahimtarsa, a fiƙihunsa ma, Makaruhi ne yin sallah a cikin Ka'aba. Inda a ce yana tabbatar da wata yana kore wata ne, kaga da in ya an tabbatar da shi ma baya da baya kore ta fa'amul abin amul fathi, to ba zai ce kuma makaruhi ba ne. Da yana cewa la yastadbiru min albayti shay, masallaci kada ya ba wani abu, wato na la yustadbaru min albayti shay, kada a bawa wani abu na ɗakin Ka'aba baya. Saboda haka mutum in ya shiga Ka'aba yana sallah, to tabbas sai ya ba ma wani ɓangare na Ka'abar baya. Saboda haka shi yana ga makaruhi ne yin haka, ba daidai ba ne. To kaga ashe ba korewa ce ta wani lokaci ba banda wani lokaci ko? To kaga wannan fuska ta farko kenan. Fuska ta biyu, annan nabi sallallahu alaihi wasallam lam yadkhul al-ka'bata fi hajjatil wada'i bil kulliyah. Kwata kwata ma annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo hajjin ban kwana bai shiga Ka'aba ba, ballantana a ce ya shiga bai yi sallah ba. To bai ma shiga ba. Saura kaga batun ya yi sallah bai yi sallah ba ba taso ba. Hadisin da muka karanta na Ibnu Abbas ya ce ya shiga amma bai yi sallah ba sai da ya fito. Kaga ba batun hajjatul wada a nan. Hadisi Ibnu Abbas innahu dakhala wa da'a wa lam yusalli, ya ce ya shiga ya addu'a bai sallah ba. Saboda haka kaga waɗannan fuskoki guda biyu suna nuna cewa waccan magana ta Ibnu Hibban tana da rauni ƙwarai da gaske. Rawal Azraqi fi akhbari Makkah, Al-Azraqi a cikin littafinsa Akhbar Makka ya ruwaito daga Sufyan ibn Uyayna yana cewa sami'tu ghayra wahidin min ahli al-ilmi yadhkurun, na ji malamai ba ɗaya ba ba biyu ba suna cewa anna nabi sallallahu alaihi wasallam inna ma dakhala al-ka'bata marratan wahidatan am al-fath. Annabi ya shiga Ka'aba sau ɗaya ne tak shekarar da aka yi fathu Makka, thumma hajja falam yadkhulha, ya je hajji amma bai shiga ba. Saura kaga wannan maganar ta kore waccan magana ta Ibn Hibban. Imam Nawawi a cikin Sharh Sahih Muslim ya nuna cewa babu saɓani ma tsakanin malamai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sau ɗaya shiga Ka'aba shine lokacin da ya Fathu Makka, banda wannan bai sake shiga Ka'aba ba. Ce wannan ba ma saɓani tsakanin malamai. Ga wata magana ta Ibn al-Mulaqqin da ita ce ta ƙarshe, yake cewa mafi kyan abin da za a yi amfani da shi wajen haɗa, in ka ce sai ka haɗa duka ruwayoyin biyu, akwai ruwayar akwai magana al-musbitu muqaddamun ala nafi ko wanda ya tabbatar da abu shi ake gabatarwa akan wanda ya kore, dan yana da ziyaratu ilm, wanda yake da ilimi man alima hujjatun ala man lam ya'lam. To yake cewa to in kuma an ce duk ana so a haɗa su, to mafi kyan abin da za a yi wajen haɗa su, a ce a shekara ɗaya ne abin ya faru amma a kwana biyu, yau ya shiga ya yi sallah ko bai yi sallah, gobe ya shiga ya yi sallah, ya shiga yau ya shiga gobe. Ya kawo hujja a cikin Musnad Imam Ahmad da sanadi mai kyau. A Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa yana cewa haddathana Hushaym qala akhbarana Abdul Malik an Ata qala qala Usama ibn Zaid dakhaltu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-bayta fajalasa فحمد الله وأثنى عليه وكبر وهلل وخرج ولم يصلي، ثم دخلت معه في اليوم الثاني فقام ودعا ثم صلى ركعتين ثم خرج فصلى ركعتين خارجا من البيت مستقبل وجه الكعبة ثم انصرف فقال هذه القبلة هذه القبلة. Saboda kowanne a bisa wannan ruwayar daidai ya faɗa. Abinda ruwayar ta ce, Usama ibn Zaid yake cewa na shiga Ka'aba tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya zauna ya yi wa Allah godiya, ya yabe shi, ya masa kirari, ya yi kabbara, ya yi hailala, ya fito bai yi sallah ba. Thumma dakhaltu ma'ahu fil yawm ath-thani, a yini na biyu sai na sake shiga tare da su. Faqama, ya tsaya, wada'a, yayi addu'a, thumma salla raka'ataini, sannan ya salla raka'a biyu, thumma kharaja, sannan ya fito, fa salla raka'ataini kharijan min al-bait, yayi wata raka'a biyu a waje, mustaqbila wajhi al-ka'bati, yana fuskantar Ka'aba, thumma sarafa, sannan ya juya ya ce hadhihi al-qibla, hadhihi al-qibla. Ya kuka ji wannan bayani? Wannan kat. Saboda haka maganar tabbatarwa, shi Abdullahi dan Abbas ya ji maganar Usama, Amma ta ranar farko, saboda haka ita ya fi sani, ita ya fi yayata, ya fi faɗa, ya shiga bai yi sallah ba. Usama ya ce kwana na biyu ya shiga, wanda ita ce shine kuma wanda Umar ya halarto a lokacin, Ibn Umar ya halarto a gurin, ya tambaye Bilal ya ce eh yayi sallah. To wannan shine a kwana na biyu. To wannan magana ban ga wacce tafi ta ba. Malamai sun yi saɓani dangane da sallah a cikin Ka'aba. Kamar yadda muka ce, Ibn Abbas yakrahu salata fiha bi kulli hal, al-fard wan nafl. Ibn Abbas bai yarda a yi sallah a cikin Ka'aba ba ta kowane hali, farilla ko nafila. Wannan shine ra'ayin almajirinsa Tawus Ibn Kaisan al-Yamani, shine ra'ayin Asbagh daga cikin malaman Asbagh Ibn al-Faraj daga cikin malaman Malikiya, shine ra'ayin Ibn Jarir at-Tabari kabirul mufassirin. Wasu kuma daga cikin malamai, wata da'ifa ta cikin malamai suka ce ya halatta ka yi sallah a cikin Ka'aba, farilla ce ko nafila, babu bambanci. Wannan shine kaulin Sufyanu Thauri, shine kaulin Abi Hanifa, shine kaulin Imam Shafi'i, cewa babu bambanci, zaka iya farilla, zaka iya nafila a cikin Ka'aba. Wata da'ifar kuma suka ce yajuzu fiha an-naflu duna al-fard, kana iya yin nafila amma banda farilla. Da shine kaulin Ata Ibn Abi Rabah, shine kaulin Malik ibn Anas, shine zahirin mazhabar Imam Ahmad. Dan suna cewa ita nafila ana yi mata sassaucin da ba a yi a cikin farilla, saboda haka ita ana iya yin ta a cikin Ka'aba amma ba za a yi farilla ba. Suka ce li'anna Nabi sallallahu alaihi wasallam salla fiha naflan, annabi ya sallaci nafila ne a ciki, kuma wan nawafilu yukhaffafu fiha, nafila ana yin sassauci a cikinta, a cikin nafila, musamman wajen abin da ya shafi fuskantar alƙibla, sassaucin da ba a yi a cikin farilla. Za mu zo hadisin gaba, hadisi banda mai zuwa na gabansa, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar nafila akan abin hawansa ba tare da yana fuskantar alƙibla ba. Saboda haka ita nafila ya halatta a sallaci ta akan abin hawa a halin tafiya ko da ba a fuskantar alƙibla, amma farilla fala yajuzu al-fardu ila ghairi al-qiblati ma al-qudrati. Matukar kana da ikon fuskantar alƙibla, bai halatta ka sallaci farilla ba tare da ka fuskance ta ba. Wa yashtaritu lahu istiqbalu jami'il bait, kuma sharadi ne ka fuskanci dukkan ɗakin. Wa Allah ya kuna mustadbiran li shay'in min, kakka ba wani abu na ɗakin abin nan Ka'aba baya. To wannan shine ra'ayin ɗa'ifa ta uku. Imam Ahmad yana cewa idan mutum zai sallar nafilar ma a ciki, la yusalli ila ayyati jihatin sha'a, ba ko ina zai kalla ba, a zai kalli inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalla, zai kalli, zai ba wa ƙofa baya ya kalli abin nan garun da yake fuskanta sai yayin da ya shiga. Saboda haka shi Imam Ahmad da ya yi ruksa a yi sallah a cikin ta nafila, ya ƙara ƙaidi, ya ƙara wani abin nan, wani sharaɗi cewa sai ka fuskanci inda manzo Allah ya fuskanta. Wasu daga cikin malaman Hanabila sun yi ƙoƙarin su ɗan rage wa abin wato tsauri, su ce wannan sharaɗin na Imam Ahmad ya sanya shi ne ala sabilil istihbab la ala sabilil wujub, to mustahabbi ne kai hakan amma ba wajibi ba. Amma wannan magana tasu, kamar da Ibn Rajab yake cewa, fiha nazar. Shahid, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci nafila a ciki, bai sallaci farilla ba, amma ya sau ɗaya shiga ya yi sallar nafila a ciki. Abinda duk ya tabbata ana yin shi a nafila, in dai ba nassi ya keɓance ba, ya halatta a yi shi a farilla. Sai dai in nassi ya keɓance abin da nafila, kamar da za mu zo mu gani a abin da ya shafi fuskantar abin fuskantar sallar nafila akan abin hawa. Sai dai wannan duk abu ne wanda yanzu ba dama ba zai ma samu damar cikin har ma ya sallar ko nafilan ma ba zai baka ka shiga kai. Za mu zo mu yi magana akan wanda suka yi sallah a ciki, ina ya kamata inda liman da mamu da liman. Akwai halin da sallar liman za ta yi, abin da mamu za ta yi a ciki, akwai sallar ba za ta yi ba. Za mu ambaci wannan. Yake cewa raka'a raka'atayn fi qibalil Ka'aba, yayi sallah raka'a biyu yana fuskantar Ka'aba. Wato Daidai ƙofa nan yayi sallah yana fuskantar, wato bayan fitowarsa yayi sallah daidai ƙofa yana fuskantar Ka'aba. An rawaito cewa wannan gurin da ya yi sallah bayan ya fito, nan ne Jibril alaihi salam ya yi masa limanci lokacin da aka farlanta sallah, ya sauko yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam limanci, kamar yadda Al-Azraqi a cikin akhbar abin nan akhbar Makka ya rawaito hadisi da sanadinsa daga Abdullahi dan Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ammani Jibrilu inda babil ka'bati marratayn, inda babil ka'bati marratayn, ya mun limanci a daidai ƙofar Ka'aba har sau biyu. Haka ya zo a cikin wannan ruwaya, duk da sanadin wannan ruwaya yana da rauni, akwai Muslim ibn Khalid Zinji wanda an yi magana akan ruwayarsa, amma ya zo a cikin Musnad na Ibn Wahab, Abdullahi ibn Wahab, kamar yadda yake nan cewa ammani Jibrilu inda babil ka'bati marratayn, Jibrilu ya mun limanci daidai ƙofar Ka'aba har sau biyu. Imamu Ahmad a cikin Musnad ɗinsa ya rawaito hadisin, wannan hadisin na shi Abdullahi dan Abbas da shi wannan isnadin Hakim ibn Hakim ibn Abbad ibn Hunayf Annafi ibn Jubair ibn Mut'im an Abdullahi ibn Abbas قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عمني جبريل عليه السلام عند البيت مرتين. Jibril ya mun limanci inda albaiti. Akwai bambanci ko babu bambanci inda babil ka'bati da kuma inda albaiti? Inda babil ka'bati daidai ƙofa, inda albaiti a dai ɗakin kusa da abin nan, ba a tantance cewa daidai ƙofa ba. Wannan ita ce ruwayar Abu Dawud, ita ce ruwayar Tirmizi, cewa amma ne Jibrilu inda albaiti marratain. Saboda wannan ita ce tafi inganci, waccan ruwayar inda babil ka'bati akwai kuskure a cikinta. Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa albaitu kulluhu qibla wa qiblatul baiti al-bab. Wato shi ɗakin dukansa ƙibla ce, shi kuma alƙiblar ɗakin shine ba ƙofarsa. Abdullahi dan Amr ibn al-As, kamar yadda yake cikin kitabul akhbari Makka, shi ma yana cewa albaitu kulluhu qibla wa qiblatuhu wajhuhu, fa in akhta'aka wajhuhu fa qiblatu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa qiblatu an-nabiy ma bayna al-mizab ila ar-rukn ash-shani alladhi yali al-maqam. Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana cewa ɗaki dukansa ka alƙibla ne, shi kuma fuskarsa ƙofarsa kenan, nan ne alƙiblarsa. Idan ka kuskure wa ƙofarsa to kai sallah alƙibla Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alƙibla Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin indararo zuwa ar-rukn shami. Ina ne ar-rukn shami? Rukunin da yake arewa, akwai na kudu shine rukunul yamani wanda daga shi sai hajarul aswad. Rukunul shami shine wanda yake daga arewa, ga indararo sai rukunul shami sai rukunul yamani sai kuma alhajarul aswad. Wato kamar yana nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama nan yake fuskantowa lokacin da yake da Madina, saboda daga Madina fuskanto wato kudu, daga Madina fuskanto kudu ne, kudu suke fuskantowa. Haka wanda yake Ka'aba shi kuma yana fuskantar arewa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya salla ya ce hadhihi qibla, hadhihi qibla, ya nuna gurin ya ce nan alqibla ce. Anan wasu malamai suka ce hadhihi qibla yana nufin daidai ƙofar ko yana nufin ita kanta Ka'abar gaba ɗaya. A bisa ruwayoyin da suka gabata za mu fahimci cewa yana nufin Ka'abar gaba ɗaya, Ka'abar gaba ɗaya. Kenan wanda yake cikin harami ana buƙatar sai ne ya fuskanci Ka'aba. Wanda yake cikin haram, cikin aka ce haram yana cikin masallacin masjid, ana buƙatar ya fuskanci Ka'aba. Shi yasa daga kowane direction zai iya yin sallah, saboda kowane direction zai iya fuskantar Ka'aba. Saɓanin wanda yake cikin garin Makka amma ba a cikin masallaci yake ba, sai zai fuskanci jihatul masjid din ne inda masallacin yake. Wanda kuma yake wajen Makka zai fuskanci jihar Makka ne. Wanda kuma yake wajen ƙasar Saudiya zai fuskanci inda Saudiya take gaba ɗaya. Shi yasa mu muke fuskantar gabas. Haka in ka je wani guri kuma za ka samu A yamma suke fuskanta, wani guri kudu, wani guri arewa. Da mu in aka ce gabas, yasa za ka ga wani in ya je wani ƙasa yana son ya tambayi alƙibla, sai ya riƙa cewa ina ne gabas. Akwai masu irin wannan, ce da Allah ina ne gabas. To ga ce gabas sai nuna maka gabas, to ba lalle ne zama da alƙibla ba. Shi east yake so a nuna masa east, east. So wannan ba shine alƙibla ba. Sai ka tambaye shi ina ne ake sallah, ina ake kalla a yi sallah. Ka ta yi arewa ne a garin ba. To mu kalmar gabas, saboda nan aka ce ya kalli gabas ya yi sallah, kama haka ma zace ya kalli gabas ya yi sallah, ya sa gabansa gabas ya yi sallah. Zaka da annabi ya ce hadhihi alqibla, Imam al-Khattabi ya ce yana tayo yana nufin cewa wannan ita ce qiblar da ba za a canza ta ba, la yunsakh, ba za a shafe ta ba, ta riga ta tabbata kamar yadda aka shafe batun fuskantar Baitul Maqdis. Ko kuma ya nuna musu inda ya kamata liman ya tsaya in za a yi sallah a daidai Ka'abar, ga inda ya kamata ya tsaya, sauran kuma su tsaya abin. Amma maganar Khattabi ita ce tafi fitowa. Hadhihi alqibla, hadhihi alqibla ina nufin wannan alqibla ce ta tabbata alqibla, ba kuma za ta canza ta ba. To maganar ƙarshe ita ce maganar idan liman yayi sallah jam'i tare da wasu a cikin Ka'aba, to abin baya wuce fuska huɗu. Fuska ta farko da ta biyu, mamu wato ya fuskanci, an yaj'al al-ma'mun wajhahu aw dhahrahu ila dhahri al-imam, ya sanya fuskarsa ta fuskanci bayan liman ko kuma bayansa ya zama daidai bayan liman, wato bayansa da bayan liman suna fuskantar juna, ko fuskarsa ta fuskanci bayan liman. An fahimci? Liman yana kallon nan, mu mu kalli nan, kaga yana kallon nan, mu kuma bayan mu yana kallon sa. Yace wannan babu matsala, ta yi sallar ta yi kuma babu karhanci, domin sun fuskanci alƙibla sannan ba su wuce gaban liman ba. Inda suka fuskanta alƙibla ne cikin Ka'aba ne, muna magana sallah a cikin Ka'aba, sun fuskanci liman ba su kuma wuce gabansa ba. Sun fuskanci alƙibla nake so in ce, sun fuskanci alƙibla ba su wuce gabansa ba. Idan sun fuskanci bayansa da fuskarsa, wannan babu irin sallar da muke yanzu, muna fuskantar bayan liman, ya shiga gaban fuskance shi, wannan ba matsala. Mun fuskanci abin nan a gabas, abin nan mun fuskanci yamma, ya fuskanci gabas, mun ba shi baya. Muna magana fa a cikin Ka'aba don kada wani ya rikice, ya za mu ba shi baya kuma sallar mu ta yi. Ana magana da a ce a cikin Ka'aba mun samu wannan alfarmar, to in muka yi haka ta yi. Na uku, an yaj'ala wajhahu ila wajhi al-imam, ya sanya fuskarsa ta kalli fuskar liman, ya sanya fuskarsa ta kalli fuskar liman. Nan ma sallarsa ta yi, sai dai sun ce akwai karaha saboda ya fuskanci wata sura, amma bai shige gaban liman ba, tunda ai shi ne yake kallo. Amma yayin da zai ba wa liman bayansa, fuskarsa ta ba wa fuskar liman baya, to anan sallarsa ta ɓaci don ya shige gaban liman. An fahimta? Ya zamana liman yana shi ne yana gabansa, saboda haka fuskarsa tana, wato fuskar liman tana fuskantar bayansa, sanya bayansa yana fuskantar fuskar liman, to anan sallarsa ta ɓaci. Wannan shi ne tafasil ɗin da suka yi a dangane da wanda zai yi sallah a cikin Ka'aba tare da liman, sanda ta yi da kuma sanda ba ta yi ba. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.